Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. A yau za mu kawo muku rahotannin ɗage zaɓe da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗaga daga 11 zuwa 18 a watan Maris. Ku biyo mu domin ganin yadda ta kaya. Ya ra'ayinka ne dangane da wannan zaɓe da aka ɗaga?
To da gaskiya, a gaskiya dai da farko dai lokacin da muka ji an ce an daga zaɓen nan, gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda duk mun gama shirye-shiryen mu, mun je muna shirin mu je mu fara zaɓe a ranar Asabar, sai kuma aka ce an zo an daga wannan zaɓe. Wannan abin gaskiya bai mana daɗi ba, duba da yanayin kasuwancin mu, yadda komai gari ya tsaya cak, muna jira a yi wannan zaɓen, ga kuma azumi za a shiga. Shi yasa muka so a yi wannan zaɓen a wannan lokacin. To amma kuma daga baya da muka ji dalilan da aka ba mu na cewa an daga zaɓen nan, wannan dalilan kuma mun gamsu da shi, kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa shi fa alkhairi.
A gaskiya ra'ayina akan wannan daga zaɓen, ni ban ji daɗi ba, kuma abin ya taɓa sana'ata, ya kuma taɓa abubuwa da yawa na rayuwa da tawa da ta mutane daban-daban. Abin da zan iya faɗa na cewar ya taɓa sana'ata, a matsayina na wanda nake sana'ar furnitures, akwai bukukuwa da yawa wanda aka sa su tun da yanzu ga mu muna kusa da azumin Ramadan, kuma bukukuwan nan za a zo za a sai kaya, muna ciniki a irin wannan lokacin. To amma sakamakon ɗaga zaɓen, akwai bikin da za a yi yau, wani gobe, wani jibi, da an ɗaga su saboda wannan zaɓen, kuma yanzu ba za a yi su a satin da zai zo ba, sakamakon za a yi zaɓe on 18, kuma da an gama 18 ɗin ba za mu ƙara samun wani weekend wanda za a yi biki ba, za a shiga cikin azumi. To wannan abin ya taɓa kasuwancinmu ƙwarai da gaske. A wani ɓangaren su ma kansu ma'auratan ya sa za a ɗaga bikinsu wasu sai bayan sallah. Wannan abin ya sa mata za su zauna a gida ba tare da auren ba, za su yi azumi ba tare da aure ba. Kuma ga student da yawa wasu, ni yanzu kamar ni akwai ƙannena da suna makarantu a jami'a, za su koma su jarabawa kafin azumi. To amma saboda ɗaga zaɓen nan, yanzu jarabawa za ta kai su har cikin azumi. Da duk irin waɗannan abubuwan, abubuwa ne wanda suka shafi mutane da al'umma a dalilin ɗaga wannan zaɓen.
Wannan ɗaga zaɓe da aka yi, Allah ya sa da niyya alheri aka ɗaga shi, Allah ya sa kuma alheri ya biyo baya. Shawarar da zan bayar a nan, don Allah don Annabi, hukumar tsaro ta tabbatar da cewar ta hana ɓata gari su shiga cikin al'amuran, su ɓata ruwa a cikin abin. Ya kamata su sa ƙarfinsu da Allah a tabbatar da gaskiya, wanda ya ci a bashi.
Me za ka ce akan daga zaɓen nan?
Eh to, gaskiya dai ni dai na so a ce an yi an gama, saboda ya ɗan tsaitsaye da abawa da yawa. Wasu za a yi har yanzu ko za a yi harƙalla yadda ke ga mutane ba su shigo ba, wasu na tsoron ko za a yi wani abin da, amma duk dai da haka muna fatan a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya mana zaɓi na gari dai, amma na so a ce an yi.
Akan
Daga zaɓe da aka yi, wato ra'ayina shine cewar Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu, amma muna nan a shirye da duk ranar da za a yi zaɓe mu fito mu ba da gudunmuwar mu domin mu ga mun zaɓi mutum na gari a jihar Kano. Shine babban burinmu da buƙatar mu, insha Allah rabbi. Yawwa. Ni shawarar da zan bayar da kuma jan hankalin da zan yi ga hukumomin tsaro zan, saboda yadda siyasar ta zafi a jihar Kano, muna roƙo ga su jami'an tsaro su fito su kare mu, mu da za mu je mu jefa ƙuri'a, domin za mu fita da burinmu da niyyarmu mai kyau ta cewa za mu yi zaɓe domin mu ciyar da ƙasar mu gaba. To muna so jami'an tsaro, muna kira gare su su zo su yi ƙoƙari su kare mu domin mu yi zaɓen mu lafiya mu gama lafiya.
Gaskiya dai wannan abu da aka ce an ɗage zaɓe, ni dai gaskiya a ra'ayina ban so haka ba. Sakamakon muna so a ce komai kamar yadda aka yi na shugaban ƙasa aka yi aka huce gurin, to haka muke so a ce an yi na gwamnoni, an yi an huce gurin, domin mu san me yake da akwai, mu san kuma ina muka dosa. Don magana ɗaga zaɓe ta ɗaga mutane hankali gaskiya da dama, sakamakon mu mu taɓa tunanin haka za ta iya faruwa ba. Sai da mu yanzu za a ce zaɓe ya kusa, kuma an ce an sake ɗagawa, ya doshi azumi, ko ba haka ba? To muna ganin cewar yanzu za mu fito ne da azumi mu zo mu dangwala ƙuri'unmu ne cikin wani yanayi. Kaga gaskiya hakan ba tsari ne mai kyau ba, ni dai a iya fahimta ta kenan. Domin so muke mu ga komai zaɓen nan yayi an huce gurin, mun san ina muka dosa da dai kuma sauransu. Mu 'yan kasuwa ne, abubuwa sun bi suna ta rincaɓe mana, kuma duk akan ba menene, duk akan harkar zaɓen ne, ko ba haka ba? Gaskiya ni dai ban yi ma'amanna da haka ba, kuma ina ja ga shugabannin tsaro Da Allah a tsaya, tun da dai an ɗaga wannan zaɓe, to ba komai. Allah Ubangiji ya sa hakan ya fi alkhairi. In kuma zaɓen nan ya zo, Allah sa a yi shi lafiya kamar yadda yake da akwai, a yi shi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Muna son ne mu ji ra'ayinki a game da ɗaga zaɓen nan da aka yi. Shin ya shafi sana'anki?
Ya shafi sana'ana. Tunda ni ma na shirya zan shiga kasuwa sati mai zuwa, gashi nan kuma an daga zaɓe, ba kayan aiki, ba komai, komai baya tafiya ma. To jan hankali da zan yi gaskiya, in za a yi abu a yi gaskiya. Duk abin da za a yi a yi shi kawai. Banda ɗagawa ba komai. In Allah ya da sati mai zuwa kuma kada ta sake ɗaga.
Gaskiya, magana ta gaskiya, daga zaɓen nan da aka yi ya shafi harkokinmu ya matuƙa gaya. Don ku ni a tunanina cewar daga gobe insha Allah duk waɗannan matsalolin da ake fama da su za mu iya fita daga cikinsu. To amma sai aka ce an ƙara sati na sama shine za a zaɓe. Saboda haka duk ga abubuwa nan sun ƙara tsayawa ta fiye da ma da ake ciki yanzu. Yanzu haka mutum ma da ana dan samun kashi da aka ce zaɓen nan za a yi, to amma yanzu kashi din kwata-kwata ma yanzu gaba ɗaya yankewa yake. Sai ka ce 200 da zaka samu kai ce fa ni yamma ta yi ta gagare ka. Kuma in ka je ka yi siya ta ₦300, ka ce a baka 200, za a tura ka tura 500, mutane ba za su yadda ba. To saboda haka wannan abu gaskiya mu bismillahi ni dai ban ji daɗi ba. Kuma ni dukkan abokaina da na tuntuɓa akan wannan harkokin da yake faruwa, gaskiya babu wanda ya ji daɗi, ban ji mutane sun yi farin ciki akan wannan ba. Saboda haka amma kuma na ƙarshe abin da na ce, Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe a yi shi lafiya kuma a ƙare shi lafiya. Saboda haka kuma Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Yawwa.
To shine kira ko shawara ko jan hankali da za ka yi ma hukumomin da ya shafa?
Yawwa, to ni jan hankali da zan yi akan hukumomin da ya shafi wannan zaɓe, wato zaɓen da aka yi na farko na shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya, an samu matsaloli a wasu ɓangare na nan namu kenan nan jihar Kano a local government da aka ce an kashe wasu, an ƙona wasu gurare inda ake faɗar sakamako. To a fata na da jan hankalin da zan yi akan shugabannin da wa'anda hakkin wannan abin yana kansu, to dan Allah su jajirce kada a samu irin wannan abin a gaba. Wannan shine jan hankalin da zan yi.
To a yau dai kun ga yadda ta kaya a tsakaninmu da jama'a. Ummi Muhammad Kuchazi, Muhasa TV.